Baba Suda, Sarkin Labari.
Ya shiga sauwanta da sallah da shi kamar wani mumini na gaske, ashe wani mugun nufi ya je da shi a zuciyarsa.
Ina shiga na ga ya sallar, to kawai dai kamar ya yi zaman tahiyar dai dungu dungu dai na ga ya sallame ya fito, amma ni jikina ya bani gaskiya.
To da aka gano shi fa ya canja salo, ya yi tasbihi ya kuma dafa kwankwaso, wai subhanallahi, rihi ta kubuce masa a buɗa ya fita.
Ana yin raka'a biyu kawai sai ya sallame kawai kamar irin alwalarsa ta kare.
To wai shin me ya aikata ne kuma ya aka yi da shi, domin dai al'amarin ya janyo limamin ya wata fatawa ta kokawa da kwanan dawa idan ana yin sallah a lokaci guda.
Duk da ba kwanan dawa ba ne, shi ma ya kama da yaƙi, tunda in ka kula ko baka rage a kwanan dawa ba to zaka ƙara a kwanan dawa.
Tabɗijan, majime ya janyo wannan fatawa ana sallah kuma lokaci guda ana faɗa da kwanan dawa. Ita kuwa huɗubar Juma'a ta wannan makon cewa ta yi maganin halin matsi da talauci to a yi sadaka a talaucin.
Saboda haka mun umarci al'umma da a ringa yin sadaka.
Ko shin mutanen na yanzu sa iya?
To ai kuma wani ba shi da abin da zai bayar. Yanzu misali wanda ba shi da ko kwandala.
To ɗan tsaya iya haka, sauran sai mun je cikin shirin. Shi kuwa wani alaramma, lakcar ilimin zamani da na addini a mahangar Alƙur'ani ya gabatar kuma gaban ‘yan boko har ma ya ƙalubalance su idan da mai musu ya zo ai zube ban ƙwarya.
Ko ɗar ba na ji, da za ka tambaye ni duk ilimin da kake tunanin cewa akwai su, in Allah ya da ko a zaune a nan zan fitan ma da su.
To lakcar fa ta sa wani dakta kuma associate farfesa ya zubar da hawaye.
A bani na je na yi karatun Kur'ani shekara ɗaya.
To wai shin me farfesan nan ya tuna ne yake zubar da hawayen? Wannan sai mun je cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'at rahmatullahi mai tagwayen alhairai, wadda za mu yaya kallabin shirin da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar hana fasakauri ta kwastam ta fara sayar da shinkafa kan farashi mai rahusa ga al'ummar ƙasar nan. Mai magana da yawan hukumar Abdullahi Mai Wada shine sanar da hakan cewa sun sayar da buhu mai nauyin kilo 25 na shinkafar akan kuɗi naira 10,000. Gwamnatin tarayya ta sanar da shirinta na samar da ayyukan yi ga matasa 100,000 nan da ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2024. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan ƙanana da matsakaitan sana'o'i da samar da ayyukan yi, Temitola Adekunle Johnson ne ya bayyana hakan. A yayin da hukumar yaƙi da yi wa arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta kama mutane 50 da ake zargi da aikata almundana ta intanet, wanda mutane 48 daga cikinsu ɗaliban jami'ar jihar Kwara ne. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Tukur Fagan da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun waishin ina gizon yake yin saƙa ne dangane da halin da ake ciki.
Saƙonmu na farko cewa yake, "Salam Baba Suda, ai lamarin sai dai addu'a domin ana cikin wani hali a ƙasar nan." Saƙo daga Inusa Sale Gamadan ƙaramar hukumar Kura. Wallahi addu'ar dai ita ce a gaba da kuma tuba daga mugayen laifuka daga Ismail Muhammad. Ai wannan halin matsin rayuwa da muke ciki kar mu ɗora wa shugabanni. Kawai mu ma sai mun gyara halayenmu za mu ga daidai. Sako daga Abba Gemu yar gaya. Baba Suda kenan. Ai ɗan Najeriya Allah ne kawai zai saka masa ya kuma kawo mana mafita a Najeriya. Daga Zakariya Murtala Darmanawa. Rayuwa gaskiya ta yi tsada. Sai dai mu ce Allah ya iya mana abin da ba za mu iya ba.
Amin, daga Liti mai shago Shinkafi. Baba Suda, wannan rayuwa sai dai Allah ya yassare mana, daga Fati Gali. Shi kuwa saƙon Murtala Rijiyar Fada Azare ko cewa yayi, Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa domin talakawa suna cikin mawuyacin hali. Za mu karkare da saƙon Ma'azzam mai caji Rano, inda yake cewa, Baba Suda, mafita ɗaya wallahi shine mu koma ga Allah mai ta addu'a.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun wani magidanci da ya shiga ta kamala ya je masallacin kamsu salawati ya kuma hausau aka ta da sallah da shi kamar wani mumini na gaske, ashe wani mugun nufi ya je da shi a ransa. Ko da dai an yi zargin wai halin matsin da ake ciki ne ya tilasta shi yin hakan. Domin dai gashi cikin kamalar amma kuma wani mataccen silifa ya sako tsinkakke. Warin haguma an ɗaura hancinsa da tsimma, shi kuma na daman ko hanci ma babu. Haka ya je masallacin da su ana ta mamakin ganin hakan, ashe shi ma wai zai baiwa mutanen mamaki. Domin dai sai da ya bari yana cikin sawun an yi zaman tayya an tafi sujjada gaba ɗaya, shi kuma kawai sai ya faki idan al'umma ya toge ya ƙi sujjadar yana shirin ya je ya yi mugun aiki, ashe wani ya lura da shi.
Kawai dai kaman ya yi zaman tahiyar dai dungu dungu dai na ga ya sallame ya fito, kaman in tare shi, sai nake tunanin to kar kuma hayaniya ana sallah, amma ni jikina ya bani gaskiya.
To, wai ashe mataccen silifan da ya je da shi ɗin da shi zai aikin, don haka sai kawai ya canza salonsa na farkon tun da ɗaya an gano shi. Inda a wannan karan ya zo da salon tasbihi ya dafa kwankwaso wai subhanallahi rihi ta kuɓuce masa a ɗan buɗa ya fita.
Ana yin raka'a biyu kawai sai ya sallame kawai kamar irin alwalarsa ta kare, kawai sai ya fito ya zo ya ɗau takalmi mai kyau ya ƙara gaba. Mai kyau ne takalmin nasu.
A wanda ya bari.
A wannan tsoho ne, silifa ne da ma yanki a jikinsa matacce, ba ma hanci a silifan da tsumma aka ɗinke shi.
Ko hanci ma babu a guda ɗaya.
Wai naka ya kai dubbai nawa?
To gashi nan dai ba zai wuce 7,000 ba gaskiya nawa.
Wanda ya ban maka ya kai 700?
Haba, wannan ai ko 30 ba zan siye shi ba. Ba shi da kama ma ɓarawon takalmin masallaci. Wanda baka yi tunani ba shine ba yaro ba ne wallahi, babba ne. Ani dai na yafe masa, ina fatan shirya, Allah ya shirye shi.
To, an dai yi zargin wai ko wataƙila halin yau ne ya matso shi, ko da dai shi kuma wani da aka taɓa ɗaukar mara ɗan 5,000 a masallacin ya ce shi fa bai yafe ba.
Ana cikin matsatsi, ni ma ina cikin matsin, amma haka ne sai takalmin na cire 5,000 ɗin na siya na haƙura. To shi ma idan ya bi hanyar da na samu, to shi ma Allah zai bashi. A son zuciya ne ke kawo wannan abun, ba uzuri ba ne. Daman ya zo da ambition ɗin ga abin da zai yi idan ya zo masallacin, to ya samu dama sai ya zo ya aikata abin da yake so ya aikata. Fata na dai Allah ya shirye su, ba abu ne mai kyau ba. Ka zo ibada kana gaban Allah kuma ka zo ka buge da sata.
To al'amarin fa ya janyo limamin ya wata fatawa ta kokawa da kwanan dawa idan ana yin sallar.
Duk lokacin da ake yin sallah aka ga wani mutum ya zirare a cikin al'umma, cikin mamu, bisa wata lalura da yake tunani ta same shi, to waɗanda suke kusa da shi suka gan shi su sallame sallarsu, ya halatta, ya cancanta.
Sa sallama sallah saboda wani ya sallama sallah da sunan uzuri.
A ɗauka ma cewa ba yaƙi ake ballantana suna tafa suna yin sallah, tunda firgici ne za su iya sallamewa, in sun dawo sai su bi liman a inda suka samu liman yake kai sai su ɗora. Shi ma ya kama da yaƙi tunda shari'a ma ta yadda duk abin da ya shafi mutuncinka ko dukiyarka ko iyalinka, duk wanda ya zo kansu to fa kai fito na fito da shi sai abin da Allah yi.
Takalmi fa ba kwanan dawa ba ne.
Amma duk da ba kwanan dawa ba ne, in ka kula ko baka rage a kwanan dawa ba to zaka ƙara a kwanan dawa dan ka je ka fanshe shi.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma da muka wallafa labarin a Facebook, Jakada Abba Ibrahim Lafazi ya ɗan tsakuro kaɗan daga cikin irin muhawarar da aka tafka a kai.
To bari mu fara da M Abdulaziz wanda ta ce Allah ya shirya mu baki ɗaya, amin. Sakon kuma Maryam M Kamis ya ce kai jama'a, Baba Suda, Allah ya tsare mu da kallon kayan da ba namu ba, amin. Shi ko Muhammadu Aje na Hassanaye ya ce to wannan mutum sai dai mu ce Allah ya shirya shi, amin.
Abba Jesse inda ba ya ce subhanallah, a masallaci kuma? To Allah ya sawaƙe. Ali mai Chelsea ɗan Maliki ya ce Allah ya shirya ka. Bashir Ahmad ya ce me ya zafi haka, ka ɗora kanka abin da ba Allah ne ɗora ma ba? Makarkare da saƙon Baita Abubakar Dotse ya ce to a masallaci kuma ɗan hali, sai dai mu ce Allah ya shirya ka. Kaɗan daga cikin saƙonnin da kuka turo mana kenan a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano. Baba Suda, gare ka.
To sannu da ƙoƙari Abba Ibrahim Lafazi, kuma tun da mun ji batun masallacin na kamsu salawati, yanzu kuma sai na Juma'a, kuma na nan Sharaɗa, inda babban limamin Malam Bahar Abdulrahman ya huɗu ba akan cewa idan ana son fita daga halin matsin rayuwa da ake ciki a yanzu, to a yawaita yin sadaka. Domin dai maganin halin matsi da talauci shine yin sadaka a talaucin.
Karka ce a'a wai sai wani abu mai tarin yawa, gwargwadon iya abin da samun ka, gwargwadon iya abin da zaka cire kai sadaka a ciki. Kai ko dabina ne ko guda ɗaya ne, sai ka gutsari rabi sai ka bayar da wannan rabin sadaka, to kai sauraro ka ga irin falalar da Allah subhanahu wa ta'ala zai baka. Yin sadaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana bishi masifofi, tana kau da dukkan abin ki a ƙasa ko a jiha ko a gari ko a unguwoyi ko a gida. Saboda haka mun umarci al'umma da a ringa yin sadaka, za ta taimaka al'umma dukkan waɗansu masifofi Allah zai ringa bishi su ina kau da su saboda albarkacin wannan sadaka.
To ko shin su mutanen na yanzu sa iya?
Kace maganin talauci a yi sadaka a cikin talauci. To ai kuma wani ba shi da abin da zai bayar. Yanzu misali wanda ba shi da ko kwandala, to amma idan aka bi kamar maganar manzo Allah aka ce idan ba ka da abin da za ka yi wa Annabi salati ko abin da kaga shi ma ai sadaka ne, zaka samu ladan sadaka kuma. Kai wani abu ma ko tafiya kake akan hanya kaga abin da zaka yi tuntube ko dutse ka da shi ma sadaka ne.
Kamar yadda liman ya faɗa gaskiya ne. Dan wani yana zuwa ya yi wani abu ne mara kyau sakamakon ya shiga cikin wani hali ya rasa mai taimakonsa. Idan muna taimakon junanmu ko da babu, za mu rage laifuka dai wanda zai hana ƙasarmu gaba ɗaya ta gyaru.
To fatanmu dai Allah Ubangiji ya ba da ikon yin amfani da kyawawan hanyoyin da malaman har ma da masana suke faɗa ɗin daga dukkanin ɓangarorin guda biyu, na mu masu bi da shugabannin gaba ɗaya, don fita daga halin da ake ciki a yanzu. Za mu yada zango a kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma wani Alaramma Malam Labaran Ibrahim Baffa na Madaba ne ya gabatar da wata lakca akan ilimin zamani da na addini a mangar Alƙur'ani. Kuma a gaban ‘yan boko har ma ya ƙalubalance su inda mai musu ya zo ai zube ban ƙwarya.
Ko ɗar ba na ji, da za ka tambaye ni duk ilimin da kake tunanin cewa akwai su, in Allah da ko a zaune a nan zan fitan ma da su. Kusan a ce abin da mutane suke duba ne kamar suna kallon abin baibai ne. Idan muka yi riko da littafin Allah, duk ilimin da muke nema ma suna cikin Alƙur'ani. Idan ma kana son ɗanka ya iya turanci, koma littafin Allah Alƙur'ani, to za mu samu fatahi. Duk ilimin ma da muke nema dangane da 'ya'yanmu su samu, ta zo zai zama mai sauƙi a tare da su.
Wasu suna ganin cewa zamanin ne yanzu sai ka iya karatu da rubutu na boko, ka iya turanci, ka iya abubuwa, sannan za a tafi da kai. Karatun Alƙur'anin nan watakila in ka je ka kai satifiket ɗin sauka Alƙur'ani ba za a baka babban ofis ba.
Eh to akwai wannan dangane da wannan, amma wannan ba ya nuna cewa mutum kada ya tsaya ya san addininsa ba. Dole ne shi addinin musulunci addini ne wanda yake wayayye. Yana kallon Alƙur'ani kuma yana kallon dukkanin sauran ilimin ma idan da za a bi tushe ai daga Alƙur'anin aka fitar da su.
To da yake dai ya gabatar da lakcar ne a taron saukar Alƙur'ani na makarantar marigayi Galadiman Kano Tijjani Hashim ta ‘yan mari da ke Tudun Yola. Kuma daga cikin ‘yan takardar da suke wajen akwai Associate Farfesa kuma Dakta Abubakar Magaji Abdullahi na Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria yana wajen. Don haka sai lakcar ta sa ya zubu da hawaye, ya tuno karatun ɗansa wanda yana cikin ‘yan saukar.
A bani na je na yi karatun Kur'ani shekara ɗaya, sannan sai na ci gaba da karatun boko. Na ce masa to ba fa na ji.
Ina Zaria wata ran ya ɗau waya mu za a yi interview a mu'assasa ta Sheikh Isa Rabi'u. Abba ka banni sakandare shekarar nan na je.
Ya haƙuri, ya haƙuri, kukan alheri ne, ya haƙuri, ya haƙuri, ai kyakkyawan abu ne.
Sannan sai na ci gaba da karatun boko. Na ce masa to ba fa na ji. Saboda haka tunanin da mutane suke yi cewa karatun Ƙur'ani ko riƙo da karatun Ƙur'ani zai hana yaro karatun zamani. Alƙur'ani da kake gani akwai wani sirri a cikinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan Ƙur'ani shifa'un ne lima fi sudur, yana warkar da duk wani abu da yake cikin zukata. Damuwa da ƙunci da doɗewar zuciya da haskaka zuciya da buɗewar ƙwaƙwalwa duk yana cikin Alƙur'ani.
Kuma 'yan bokon duk da shi kuke buɗe ƙwaƙwalwar taku.
Ai in gaya maka Ƙur'ani duk damuwarka idan kana boko, idan ka samu damuwa a jabokon ɗauki Alƙur'ani.
Wato kuma da kuke jiyo ƙanshin matakin farfesan in ta kulle sai kun komo.
Ai Ƙur'ani da kake gani ba farfesa ba, yanzu abin da yake damun manyan ƙasashen duniya na Turai, taɓarɓarcewar rayuwa da taɓarɓarcewar tarbiyya da al'ada ga baki ɗaya, rashin samun wani abu ne da zai shirye da su kan abin da ya kamata su yi, zukata su samu kyakkyawan tunani. Mu al'ummanmu da a ce yanda muka taso da girmama addini da girmama al'ada, to da mun samu waraka cikin abubuwa da yawa.
To jama'a kun ji fa farfesa ma kenan, Allah dai ya ba mu ikon yin riƙo da Alƙur'anin haƙiƙanin riƙo, kuma tuntuɓe daɗin gushi wata ƙarin hanyar mafita daga mawuyacin halin da ake ciki a yanzu Alƙur'anin. In mun riƙe shi mun koma masa, sai kaga Allah ya fitar da mu fit, abin ya zama tarihi kamar ba a yi shi ba. Allah ya sa mu dace, amin. Za mu je ga Husna Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, akwai labarin da hukumar kwastam ta ƙasa ta fara rabon kayayyakin abinci da ta ƙwato daga hannun masu fasa ƙwauri don rage yunwa da tsadar rayuwa da ake fama da su a sassan ƙasar nan. Kwantarolan hukumar Mr. Wale Adeniyi ne ya ce gwamnatin tarayya ce ta bayar da umarnin raba kayan abincin da suka ƙwato. Wannan labarin dai ya matuƙar yamutsa zuwa shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama ke cewa dama duk abin da aka ajiye shi wata rana zai yi amfani. Su ko wasu cewa suke ina ma su mayarwa wanda suka ƙwace wa su kuma sai su siyan mana da sauƙi. Inda kuma wasu ke cewa Allah ya sa dai a raba wa talakawa kowa ya samu, ba wai inda suka zaɓa za su kai ba. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada ƙudurinsa na ganin an aiwatar da sauye-sauyen tattalin arziki a ƙasar nan duk kuwa da ƙalubalen da kuma matsin rayuwar da jama'a ke fuskanta. Tinubun da ya jaddada aniyarsa ne ta ganin ya cimma burinsa na bunƙasa tattalin arziki a Najeriya, inda shi ma labarin nan ya matuƙar yamutsa zuwa shafukan sada zumunta, inda kuma wasu suka bayyana ra'ayinsu suke cewa Allah ka sa mu cinye wannan jarabawar, amin. Su kuwa wasu cewa suke Allah ya yi riko da hannayenka kuma ya baka ikon gyarawa. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Muwazu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.